Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sai ba magana nake ba yanzu ce. Ko dai ba ki suna ne ba?
Ni ban ce haka ba. Ni ban ce ba na son ka ba, wallahi ina son ka.
To kin amince za ki aure ni?
Me zai hana ni auren ka tunda ina son ka?
Allah. Sai shi kenan. Abin da nake so da ke yanzu ki faɗa wa Hajiya cewa za a turo.
Da gaske kake za ka aure ni?
Me ya kawo magana masu cikin wannan lamarin? Da gaske nake zan yi aure ki.
To shi kenan, yaushe za ka turo?
Sai kun ba mu dama. Sai kun ce mu zo kun amince a zo a gemu da gemu.
Ai ba zan san wani abu ba. Mu fa ba mu da matsala. Tunda na ce ni ina son ka. To wallahi iyayena za su amince su aura min kai. Sai dai idan suka je suka yi bincike suka gano cewa kana da wani mugun hali wanda bai dace ba. Shi zai sa su ki amincewa.
To, ai ga mugunta cikin lamarin ku. Ni dai ba na tunanin za a samu wata matsala a gurina da ta wuce za ku sha nisa. Za ku kashe kuɗin mota sosai kafin ku je wani.
Yaron ne da nisa? To ai muwa muna da mutane yanzu. Ba abin da za a yi sai dai mu kira su mu sanar da su.
Ko? Ai shi kenan. Yanzu kenan babu wahala, amma ki ce ni ba mutumin kirki ba ne. To ai irin mu ɗaya. Ai mana. Duk hali na shiga na gari.
Dan Allah?
Ai mana. Ki ji an ce wai mata da miji wani lokacin sukan yi kama ba.
Haka.
A cikin zuciya ce. To shi kenan, yanzu ki faɗa Hajiya lalle za mu turo magabata zuwa a gemu da gemu.
To shi ke zan gaya mata.
To shi ɗan ina ne sai ba?
Ba ɗan garin nan ba ne ba, ɗan Adamawa.
Adamawa. To yanzu kenan Adamawa za ki a kai ki?
A Hajiya, a nan garin yake aiki. Nan gaba ma an yi aure a nan za mu zauna.
To ai shi kenan. Allah ya sanya alheri. Oh.
To Hajiya, ita babu ruwanta, kuma Adamawa zuwa za ta. A kin ga ba na son sa ido, ni matsala na da ke munafurci, ko ba ai da ke ba kawai ki tsomo baki ki yi magana, ki fita daga ido na. Sa ido.
A'a, dakata. Kin ga ku tashi ku tafi ɗakin ku can ku je ku yi kayaniyar ku. Ku bani guri.
Ni ki daina ma haka, kina shige min ido, wallahi zan fitar da ke.
Ikon Allah. Kin bar ma wayarki. Salamu alaikum. Kawu? Ina wuni? Ina kawu. Ah, ba. To. Allah. Ikon Allah. To kai katin mana haka me kake nema ne a wurina? In ci gaba? Zan ci gaba. Sai ka janye bin ɗinka ka ji ko ba ta da amfani. Ya mai da ni ma hukaciya. Dan Allah dan Allah ka katse ko in katse wallahi. To shi kenan.
Kwana biyu wallahi lafiya lau. Kin share ni.
Ki dai kika share ni ko kira babu, ai baki da kirki wallahi, ban yi fa in zo ba fa.
Haba.
Allah.
Ya haƙuri da Allah, ba dan halina ba, ai na tuba. Ya su mamsi?
Ina lafiya, ban gama ba.
Tana ɗaki tana ɗan bacci bacci.
Zainabu fa, Zainabu rigima.
Allah rabu da wani, ana magana kina wani Zainab.
Ke dai kullum ke da ita ba kwa samun jituwa ne.
To na ji tana nan ƙalau. Dole tana bacci ina tunanin ita. Me kika kawo min to?
Abin daɗi.
Menene?
Sai mun shiga ciki.
Dan Allah ba.
Wallahi.
A ai ko ranar kin ce zaki.
Kin ga ya halakko?
Ana labarai ba ko na TV.
Labarai? Me zan yi kuma da wani labarai? Kin ji?
Ah, ke ce baki gane ba. Ai ni wallahi tallahi a duniya ina so na zama yar jarida. Kin ga labarin nan yadda nake son ta, ke ko ke ba na son ki haka.
Yar jarida kuma? Mutanen da suke shirya ƙarya ke kuma su kike so?
A kin ga, sai na karki min haka, ni ba na son shishigi, duk abin da zan yi ni da ke karki kuskura ki taho wannan gurin, ki je ki taɓa wurin, ba na so. Ni wallahi tallahi ko aure na yi, Allah wallahi na samu ɗan jarida zan kaso aure na ni in zo in aure shi.
Eh, na sai ba. To ke ma kin gani.
Eh eh eh. Tashi ki fita da Allah.
A
Na za ta. Ya za manya suna magana wannan kai. Ni ba na sa haka nan wallahi, wannan ina kin ga za ki sa ta daina, dan Allah da Annabi ki daina mun haka, kuma ko ke daga yau kake ƙara min haka wallahi.
hanya baki faɗa me yake faruwa ba ta? Bari in bar ki kina cikin wani hali daga ganin ki wallahi. Sorry. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Sorry da Allah.
Kuma zai baki tafi gidan ku.
Ya haƙuri, haba. Ake ki haƙuri.
Ni ka ce na kira ki, aiki suke ga samu maganan banza. Ina ruwanki?
To.
Ke da wai.
Zo mu je dai kawai. Mu shiga ciki. Sorry.
Kai ki ƙara min haka.
Ya haƙuri, my friend.
Last warning.
Okay, sorry.
Haba!
Ni na shiga ciki.
Kin ma same ni wani. Na ki in je din. Ba ni ba. Ka cuce ni.
Ba ki faɗa min kina jin farin ciki a ranki ba.
To ai ba sai na faɗa ba. Daga gani na kasan ina cikin farin ciki mara misaltuwa.
Saboda yanzu ana can sai dai mu ji result dan dan dan. Eh? Ana ta bincike ana gemu da gemu.
Ah,
Na san su gano wani irin mutane ne.
don Allah yadda ba abin da za su binciko sai alkhairi. Daman dai maman ta riga ta gaya musu komai a kanka.
Kuma na san su ma suna can suna bincike a kanka. Da izinin Allah na san ba za su binciko wani illa a kanka ba da zai kawo matsala.
To in kuma aka samu fa?
Na fa gaya maka abu ɗaya ne kaɗai zai iya raba ni da kai.
Ko wannan wane ne shi? Tun yanzu in fara gama da shi.
Mutuwa.
Nusaiba, ai ban mutum ba. Subhanallah. Nusaiba.
Lafiya, me ya same ki? Me ya same ki? Hajiya!
Mu je, mu je, mu je, mu je. Lafiya? Me ya same ki? Ya? Zo, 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 zo. Shiru, menene? Me ya same ki? Kin ga abin fa da bana so kenan yayi me ta gaya miki?
Ba abin da ta gaya min, kawai kuka take yi.
Nusaiba. Ke ba za ki gaya min ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah ki gaya mana menene, me ya same ki, me ya same ki ne? Eh? Umma ko? Wai umma ta ce, me umma? Nusaiba. Inna lillahi. Ba za ki min magana ba, zan tashi fa in baki guri. Menene na ce? Ni ya zan yi in san me yake damun ki saboda Allah da Annabi, eh? In baki gaya min ba na san zuciyarki? Oh, to shikenan, tunda bai dame ki ba, gafara ki ban wuri. Gafara, gafara, gafara.
Amma, Ahmad ne sai idan ya mutu ya zan yi?
Saka min zani, saka min zani. Ka ji sha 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 ko? Sakarai?
Yar fari ke.
Eh, lallai. Tayi, tayi, tayi. Na ce ki min shiru. Gyara zaman ki.
Ahmad, Ahmad sai ba zai mutu ba.
Ba zai mutu ba. Kenan? Ba zai mutu ba, tare za ku mutu. Ko? Haka kike so? Idan ba za ki mun magana ba zan tashi in baki guri. Tare kuke so, kike so ku mutu? Eh? To shikenan, Allah ya sa ki ta fata. Shikenan? Tashi mu je ki wanke idonki. Ke wasa ya miki da Allah, kafara can. Ke biki san wasa ba ne? Ba a yin wasa? Ah Allah! Oh, ko ni kike so in mutu? Ni kike so in mutu? Bari ni in fara mutuwa tukunna. Bari in shiga ɗakin sai in sha wani abu yanzu nan in mutu. In ban miki duniya shikenan sai ki je ki yi. Za ki shiru ba? Tashi mu je ki wanke idonki. Tashi.
Amma ki ce ba zai mutu ba.
Na ce ba zai mutu ba. Ba mutuwa zai yi ba. Wasa yake miki da Allah. Shikenan ya isa. Ya isa. Shikenan ya isa. Ya isa. Sauke numfashin ƙasa. Ya haka. Haka. Ki sheƙi numfashi haka. Sai ki sauke, a'a, a hankali za ki sauke in kika yi. To fara yi. A hankali, a hankali za ki fara yi. To ya kika ji? Kin ji daɗi? To tashi mu je ki wanke idonki. Mu je. Taso, taso. Allah magani. A, na shiga uku na lalace, tsaya. Ba za ki bari ba?
Na bari. Na bari.
Kin share hawayen nan ko kuwa? Eh? Ba zai mutu ba fa. Ba mutuwa zai ba, wai wasa yake miki da Allah can. Kin ji ko? Come on. Good girl.
Eh, to shi kenan, bari in tambaye ta mana a wurin. Mama. Mama, in ji Ya ce a tambaye ki wai idan aka ce za a turo ranar Laraba yayi?
To, eh yayi, amma ba nan za su zo ba, su wuce can gidan kamu. Haka za ki gaya mai.
Eh, ta ce wai yayi amma can gidan kawu za a tura. To shi kenan. Kin ga bana son iskanci ko bana son sa ido bana son munafurci. Ina ruwanki? To ke ina ruwanki?
Ki fito ke kuma? Au, to kar mu dira mata mu biyu.
Don hancin ki a shaƙi yin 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 na da an yi rake.
To ba amarya ba ce da na yi gurin na yi laifi ne.
La,
To ina ruwanki da ni?
biki ba, wallahi.
In amarya ce ke ce amarya?
A'a.
Allah ya nuna mana ranar bikin nan na ji daɗi.
Ke, kin ga, zo, zo, zo nan. Zauna. Ke, saurare ni, sai ba. Kin san menene? Wallahi kar ku kuma ji, ba na son irin wannan. Yaya ke da kanwarki ba za ki ja ta a jikinki ba saboda Allah da Annabi? Kina amarya ne dan ta miki gudan. Ni ce zan miki gudan ko kuma dan ta miki? Shikenan? Dan ta miki guda? Ƙarayi. Ƙarayin guda nace, ina zaki? Ku bai ta. Iman guda nace. Eh, dukan ta zaki? Da sai ba. Me da kuka? Ba ki da hankali ne ke? Au. La! Au.
Wallahi Hajiya rabu da ita daɗi ta ji ne shi.
A bata zan hautsina ta in ce naki ban yadda da auren.
Allah.
Eh?
Yau.
Allah?
Sai sa muke mu sha biki.
Eh? To shi ke da na ba tsoro. A'a! Wace irin zuciya ne da ita haka?
Mala ya kun sauka ne? To. To shi kenan kawai ka tsaya inda kake. Eh, ga nan zuwa. Wow. Kuri ya canja ma ko?
Wallahi.
Ai sa'a ka ce. Da sai ba ta mu waya.
Eh.
Da sai dai ka nemi lalabu wanda zai kafi.
Ah, wace ce na sai kuma yaya?
A to ni na samu wata.
Eh.
Da tunan zani. Na samu budurwa.
Wai a nan Kano?
Ai ba.
Aure za ka yi a Kano?
Ai kwa.
To Adamawan fa?
Da wannan adam.
A'a ba, ta za a rabu da Adamawa?
To ai duk gida ne ai a na ita ba nan ba kanan ba gida bane.
A'a. Kano fa ba za ka samu mai kyau ba. Adamawa ce aka fa land of beauty. Ta za ka bar gida?
Allah. To ai ko kai sun ce fa Kano tumbin giwa ba.
Ka zo ka samu Bahaushe a nan, a'a wannan gaskiya ya bai ba.
To ita da Adamawan da Adamun da komai da Adama duk suna ciki.
Kana cikin Kano?
Gare kwa.
A'a, amma to kuma ai kowa ya bar gida gida ya bashe ko? Kamata ya ka koma gida Adamawa ka samu Bafulatana ni ka aura mai asali ɗan zira'a. Aka zo nan ka zo ka gurɓata mana zira'a da Hausawa. Saboda kar a zo ana tabbata zira'a ba.
To shikenan. A je ka kai da ka zo mu tafi tare ka je ganta. Gashi nan ita ban ma ta kira dama na faɗa ma za ta kira. Kai da kar ka zo mu je ku gaisa.
Yanzu yaya ba za ka bari in ɗan huta ba.
In kuka je kuka gaisa sai ka dawo sai kai wanka ka huta. Hello? To yaya?
Alhamdulillah.
Lafiya. To ga nan na zuwa yanzu na ya dawo na ɗauko Mala Abul daga airport. Ga mu nan zuwa. A mu tafi ai ba zama za ka ba. Ga mu nan.
Ba yaya ba za ka ɗauke ɗan biri ne.
Ai za ka sha ruwan sanyi a mota zo mu tafi. Eh, ga mu nan zuwa.
Wallahi ai na so an yi bacci.
Ba koma muna koma sai ka wuce. A'a.
Wa alaikum salam.
Matas da ke za a yi fa.
Ba ruwa na da kai, daga ka fito kake ƙyale ni, ai na san inda zan ajiye ka.
Haba, ya za ki haka? Ki rabu da ita kawai dai, ina dai faɗa ne. Amma ai ke ce ta ƙarshe. Wannan ƙanina ne, ko dai shi zan baki.
Sanda zuwa bako.
Yawa su. Ba ki san shi ba ko?
Ai wannan yare akwai kunya.
Gaskiya ne.
Ita ma yayi ta haka take da kunya.
Duk ƴan gidansu haka suke, Allah ya musu tarbiyya. Ga ma muka ɗan fito ai. Na ɗan samu labari.
Ina ne?
Ah, na gaji.
Ina ne?
An yi mutane.
Nan ku da zama.
Ya sannu, ya gida?
Lafiya lau?
Yanzu shi ne za ki sa a kama mana ruwan da ba sanyi.
Ah, ya haƙuri, ba mu da wuta.
Ya gida.
Lafiya lau, ya hanya.
Amma kin gane shi kuwa?
Ban gane shi, abokinka ne?
Eh, abokina
Sai ba. Amma kin gane wannan?
Ban gane shi wallahi. Abokinka ne?
Abokin ki ne. Abokin ne ba.
A dan Allah. Da wallahi ban gane shi ba. Na ga a nan ka ɗan ƙara jiki shi yasa. Ya gida?
A lafiya lau, ya mutanen gida?
Lafiya lau.
Ya yi jiki ko?
Wallahi.
Da ya gama karatunsa a Turai sai BBC suka ɗauke shi sabin a can, to kuma yanzu sun ba shi aiki. Zai koma ya tafi ta BBC ya ci gaba da karatu.
Dan Allah? Ɗan jarida?
Zai je a kuwa, ɗan jarida yan tsurku. Yawa yaya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi ni buri na a duniya na zama 'yar jarida. Wai ya ma kuke idan ana ɗaukan, idan abu ya faru ka je ɗaukan rahoto, kamar kuna gurin, ya kuke abu?
Idan kina son aikin jarida ko kuma kina son ki zama ɗan jarida, dole sai kin je makarantar jarida an koya miki aikin jarida. Da haka kawai za ki iya fahimta, amma duk yanzu bayanin da zan yi miki ba za ki iya gamsuwa sosai yadda ya kamata ba. Amma dai jarida tana da rassa da yawa, akwai ɓangaren newspaper da magazine da radio da TV, sannan kuma akwai online aikin jarida. Irin abubuwa kuma kowane ɓangare daga cikin wannan da na lissafa su ma suna da wasu ababe a ƙasan su wanda suke koyar da jaridar. To kin ga duk bayanin da zan miki yanzu ba za ki fahimta ba.
A ɗan jarida akwai gwada magana ba da kana da can. Kunan ma rahoton za ka ɗauka. Ya ne hajiya?
Nan Awal, kanin yayan Ahmad ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ke Zainab, to ke ina ruwanki da abin da bai shafe ki ba? Shishigi?
Ai ya shafe ni tunda yayan Ahmad ya ce zai haɗa ni.
Ke da Allah ya ishe ni haka, me haka? Ya Ahmad ya ce zai bai, to sai me? Ina ruwanki? Zainab, na raba ki da shishigi kin ki ko? Wannan irin iyayi ne dan Allah da Annabi, shi ya ce miki zai baki? Ba a dama a miki wasa ke gaba ɗaya sai ki. To ki fita a harkar Ahmad. Eh, Awal. Ba ke ba shi, ba ruwanki da shi, ya Ahmad shi wasa yake miki. Me wani ce za a baki? Kina mace ma sai an ɗauka an baki? Ba ruwanki da shi. Ba ke ba Awwal, in ki haɗu da shi gaisuwa, kowa i kama gabansa. Wani an ce za a Wannan yarinyar za ta ɓata min shiri. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ko ta yaya sai ya zama nawa. Ni ba zan iya haƙuri da shi ba. Ina? Ba zai yiwu ba wallahi.
Awal. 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 Sorry. Ya da ganka ta waje kuma?
Eh wallahi, na je kallon bal ne. A Yau ana wasan Madrid da Barcelona. Tough game ne yaya. Kai ka ga bal ɗin da aka buga, ni ban taɓa ganin.
Ka manta cewar a Najeriya kake.
Eh.
Da za ka bar gida a buɗe babu kowa a cikin gida. Ni ina tunanin ma cewa kana cikin ɗaki ko ka shiga wani guri. Na zo na tatta gida a buɗe kana maganar Messi da Ronaldo.
Subhanallah.
Kar ka manta fa bayan da ka baro ba ne. Nan akwai matsala.
I'm so sorry, wallahi na dan sha'afa na fita ban rufe gidan.
Da ka dawo abinka mai amfani babu, kaga za ka ce sorry for yourself.
Sorry.
Messi ya ci bal nawa?
Messi bal uku ya ci fa, ya riƙe bal ɗin nan, ina gaya ma Cristiano ya kasa motsi.
To da su da su suka buga?
Da Madrid da Barcelona mana.
To.
Cristiano ya kasa yin komai.
Ai duk ban san su ba.
Ya riƙe shi. Ya riƙe shi.
Duk ba da na sani a cikin su. Ka ci abinci?
Cristiano ba sani ba? A ni na ci abinci tun kafin fita. Tun kafin fita. A bara in ɗauko ma naka abinci.
Ba irin na abinci ba, ya ka abinci?
Ni na dafa abincin da kai na mana.
Da kan ka dafa abinci?
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma zan ci?
Amma dai kar ka, ina son tuna maka ciwon boarding school na yi. Dan ka sani kuma ka san gwanin girki ne ni tun a wancan lokacin.
Bari mu jarraba su. Bari mu. Ai Messi da Ronaldo. Shi kenan damuwarsa, matsalar ka tura yara su idan su je, me ake ce musu ne? Jariran turawa. Jariran turawa. Allah kyauta.
Yaya?
Allah ya sa ba Messi da Ronaldo ka buga mana cikin
A cikin abincin da buga ma Messi da Ronaldo?
Eh mana. To ina ka samu variety naka?
A kai dai ka ci. Ba tambaya.
A ɗanɗana dai. Shi kuma akwai matsala.
A'a, ci za ka yi. Ai wannan ya wuce ɗanɗano. Ana ɗanɗano abinci bai daɗi ba kenan. An tsaya a ɗanɗano. Amma idan ka ci kai hani'an.
A ina ka samu variety naka?
Kai dai ka ci kawai.
A dankali da su goslo duka.
Ai na san favorite ɗinka. Ai har overtaking ma.
To. Wa turan kaji ya ake da salo ne.
Haba yaya, kawai tsaya girki?
Ai to wannan karatun yana da muhimmanci. Ko ba koyo karatun ba ko irin wannan aikin aika ci abinci.
Ka kwashi girki kenan.
Kuma da zafin sa ba.
A?
Da wanda ne mai
Sai kai kuma. To kaga ɗanɗana kake yi ko?
Eh, ina zuwa.
A kai wa almajiri waje.
Sai a tafi. Amma to varieties ɗin da ka samu nan ke mamaki. Sha nake shinkafa ce ko a gida.
A mun tura yaro ne aka je aka siyo mun. Da ba zai na tura ne. Na san favorite ɗinka ai.
To. Amma ba ka sa rai ko ba.
Onga na sa.
Yanzu ya zan yi? Ɗan jarida kuma ina so. Kuma ga shi yayan zan aura. Anya zan iya kuwa? Na shiga uku. Ya zan yi da raina? Wallahi ba zan iya haƙura ba. Sai na cimma burina.
Zainab, na ga alama sai na mai da ke makaranta da kaina. Mutumin da yake neman admission ne zai tsaya yana gaggawa yana damun kanshi. Eh, ba ma admission ba ke komai na cikin rayuwa na cikin duniya na rayuwa sai ka yi haƙuri. Gaggawa ba ta baka abin da kake so sai nadama.
Haka ne Hajiya, ai na faɗa miki ba na son wannan course ɗin.
Ba kya san wannan course ɗin?
Ai fashion and design saka ce wata yar kudu.
To sai wanne?
Kin taya ni da addu'a.
Allah ya amsa. Ke babbar yaya baki ce komai ba kina ji. Ina ta tafi ne wannan? Lafiya? Ke me yake damun ki?
Ba komai Umma. Ba na jin daɗi ne kwana biyu. Wani ba ta jin daɗi. Ba wani ne.
Eh, gaya min gaskiya me yake faɗi? Kut kut. In ki kuka shiga ciki ta. Ku ta kuma mu guri to tunda abin haka ne. Ah! Sai kin doka. Yarinya ne ta so. Ta addabe ta. Ke ma maganin ki kenan da surutun ta.
Ki Zainab, ba ki da hankali, me kike son ki faɗa ma Hajiya? Zan gaya mata kina so wa kina son ka. Wallahi Zainab na sani. Ko ba zan iya ɓoye miki komai ba. Kin ga Zainab, kin san ke ƴar uwata ce ta jini. Kuma babu abin da zan iya ɓoye miki a duniyar nan. Idan ban gaya miki ba ni ban san wa zan faɗa miki ba. Wallahi tallahi kwata-kwata ba na son ya Ahmad. Ni Awwal nake so. To ta yaya za ki canza ba tare da Hajiya ta sani ba? Na san yadda zan in canza komai. A hankali zan sa komai ya dawo daidai. Amma don Allah da Annabi Zainab ki rufa min asiri. Ki taimake ni, ba ni da kowa sai ke. Idan wani ya ji zancen nan wallahi ina cikin tashin hankali. Don Allah kar ki gaya min kowa, kin ji Zainab? To shi kenan, ke a hankali. Kar Hajiya ta gani.
Wai Awal daman ka san da sai ne?
A sun ce da daɗewa kuwa.
A ina ka san ta?
A san ta wanda daɗewa. Da ka haɗa ni da ita ɗazan muka je muka gaisa mun gaisa. Ai tun lokacin da san ta ake.
Very very like that. To ba za dai ka canja kenan.
A to yayi mun da abinka. Shekara nawa na yi ba na kasan nan. Da dawo yanzu kuma ka kai ni wurin budurwa ka fara cewa wai na san ta. Ba dole ce maka na san ta ba. Eh?
To, kuna ta labari.
Kawai ni dai abin da na fahimta dai tana son ta faranta maka rai. Saboda tana jin cewar ka kawo ƙaninta wurin ta su gaisa waye da sauransu. Kawai dai tana ƙoƙarin ta baka cin hanci ne. Na ƙoƙarin faranta maka rai mana.
Oh, haka kake gani?
Haka ne ma na sani. Na san halin mata. Haka ne ma. To shi ne abin da ya faru. To ya mata kuma me yasa ka tambaye ni?
Ai yadda kuke magana sai na kamar kun saba ko kun daɗe tare. Kun yi saurin saba. Ka jin hirar ne mun taɓa ma hirar da ita haka.
Ni hira guda nawa ce ya kake wannan magana?
Wannan chat ɗin naka shi baya ƙarewa ne.
Wallahi ina ƙoƙarin yin connecting ɗin wani friend ɗina ne shi ma ya zo hutu. Ina son in Skype da shi ne video call. Assalamu alaikum sir. Ya san da zuwa. Wallahi alhamdulillah.
Sannan ta fama.
Wallahi. Ka fi ɗan chatting ne wallahi. Wallahi na samu wata budurwa a Instagram.
A Instagram.
Eh.
Ka yi hankali da wannan budurwan zamanin nan. Ba imani ne da su ba za su kai ka baro.
To yayi tunda ka ƙi kai aure ni ba sai na ga ka yi ba.
To shi ke. Ka yi za ka gane me za ka yi.
Bari ne.
Ok, za ka fita? Ba matsala.
Sai na dawo. A dawo lafiya.
Dala, in ka ji ofis turo ma da Allah namba wani direba ka tura wannan masu gadi wani ko masinja ne a karɓo mun sako a tashar. Amma ta turo mun sako daga Adamawa kuma ni ba na jin fita gaskiya.
To ba laifi ka tura.
To shi kenan, zan turo ma da lambar direba sai a tura a karɓo mun, za ka dawo sai ka dawo mun shi.
Allah gama kuma da ka dawo da shi daga Amerika ya kamata a ci da shi.
Wannan bai sauka yanzu ba.
To wai me kake ta jira kuma nan?
Wallahi na zo gurin wata ne yaya, shine ta mun kwatance na tsaya ina jiran ta ta karasu.
To amma in banda abinka wata sai ta zo ta tsaya akan titi ba za ka je gidansa ba ka je ganta?
A'a, ai dama za ta ƙara sunan ɗin ne sai mu ƙarasa gidan nasu. Shi yasa na tsaya a nan ɗin, ba wai a nan ɗin za mu haɗu ba gaba ɗaya.
To yanzu tafiya ta kenan ko in jira ka?
A'a, to ka jira nan ɗin ta ƙaraso sai ka sauke mu.
Ba laifi. ‘Yan matan zamani da samarin zamani. Ko samarin Ingila zan ce.
A'a, ya. Gashi ta ma tana kira na. Hello?
Hello, na ce maka gani nan fa, gani nan zuwa. Kaga tsaya tsaya tsaya. Ka yi haƙuri don Allah. Wallahi yanzu aka kira ni aka ce ana nema na a gidan abban mu ya dawo.
Lafiya?
Wallahi babanta ne ya kira ta wai ta je gida yana neman ta. To shine yau ba za su samu damar ƙarasowa ba wai sai dai wani lokaci.
Allah ne ya kama ku kawai munafunci za ku yi shi yasa ya kuka tona nan. Eh, shi yasa ya aka ce tafi gida. To mu ma mu tafi mu kenan.
Eh, mu tafi kawai yaya.
To kai malam haka ake yi tun da ka tafi na jin sau ɗaya fa ka zo Najeriya.
Wallahi ai ba na son in stress ɗin kaina, sannan kuma In yi stressing ɗin ku ita zuwa in ta cewa a turo min ticket waye da sauransu.
To gaskiya ne, tikiti ma ya ishe mu.
Ba sai na ta stressing ɗin kaina ina stressing ɗin ku ba.
Eh, to wannan ma hikima ce, dabara ce kai, amma ka san yadda abubuwa suke. Kai, amma na maka murna.
Wallahi.
Yanzu ka gama, ba wani abu da zai mai da
Wallahi yanzu kawai zan shiga camp a gama NYSC shi kenan.
To ba wai ka shiga kan ba, abinda ma kashe ma za ka yi ƙoƙarin ka zo ka dama da kan. Sai ka samu aikin da za ka dama da abin da ma kashe.
Ni ɗan kasuwa nake son in zama.
A ok, to kana faɗa mana cewar kenan ka je ka yi karatu a bagas.
Kuɗi za ku bani. Kuɗi za ku fito min da su masu yawa ku bani.
Ai shi ke.
Dan da zuwa.
Wa sai ku. Ɗan mata. Yaya aka yi har yanzu ban ga kin ci abinci ba? Me ya faru? Me ya same ki? Lafiya?
Ba komai ne.
Ba komai. To, ni kenan kin canza time ɗin cin abincin ki ko?
A'a, Hajiya, ba haka ba ne ba, kawai ne ba na jin yunwa yanzu, sai zuwa anjima. Yanzu a ƙoshe nake dam.
Shikenan. Alabratic in ji Larabawa.
Dama Hajiya ina ɗan so ɗan rage jiki ne. Ɗan zama fit. Slim to fashion.
Ato, ato, ko ni ɗin nan da na zama rumbuɗaɗa. In na ga dama zan saita jikina in sauke. Ku yara ƙanana da ku ƴan karen nan ku ringa bari kuna wannan ƙibar ina.
To ai to shi sa ai Umma zan kin ga kar in zo mu zama ɗaya da ke.
Nauyi. Yanzu ba mu zama ba. Ki fi ni ƙiba. Kai, kin gan shi, kin gan shi.
A'a. Shi sa ai zan fara to.
Oh, ba haka ba sai an zo an ce mom odota.
Ah!
Eh?
Na Allah. To ai a face ɗin fa.
Za a gane. In na shafa hoda na ta sani. Gaya miki.
Gaskiya, iya wallahi, amma ai ke muka biyo.
Oh. A wala?
Iya wallahi. Shi sa.
Ina wannan take? Ko kun kuma yin hautsinin ne?
Ban sani ba.
Na sai baki daina abin da kike yi. Ki da ƴar uwarki?
To tana ɗaki.
Sai kin zo da yadda kakaki ma na zama kenan.
A'a.
Ni ba abin da nake tambayar kenan ba. Eh, kun yi magana da Hajiya? To ya kuka yi? Ta yadda? Good. Ya yi kyau. Sai mun magana.
Sai ba lafiya?
Ba komai.
Sai ba ni ban gane wannan al'amarin ba. Kin daina sona ne? In kin daina sona to sai ki tafi gida, ni ma sai in tafi. Sai ba? Chatting, chatting. Kai ba ka tsoron mai affecting ɗinka ya taɓa ma ido?
Ina rage brightness ɗin.
To ka ajiye brightness ɗin, zan yi magana.
Ina jin ka, ya lafiya?
Da sai bace take neman ta canja mu.
Kamar ya?
Ba yadda muke da ita da take ba. Ban sani ba cewar ta daina suna ne, a'a wani ta samu ya hure mata kunne, ni dai ban sani ba. Amma dai abin nata not like before.
Amma to yaya idan ta canza ra'ayinta a kanka, ai ina ganin ta kwana gidan sauƙi. Cause saboda na san da cewa ita sai dace ba kai kai dace ba. Sai ta je ta kama gabanta, kai kuma ka samu wata.
Wannan yaron matsalar kai ka Turai ɗin nan ba ƙaramin bala'i ba ne. Sai ya maida muku hankalinku ya zama wani abu gaba ɗaya. Eh, an yarda shi bature bai da damuwa, amma akwai sabo ai. Ai daga lokacin da na fara son yarinyar nan na sa ta a raina zuwa yanzu kuma kana ganin how long it will take me ta fitar min daga cikin rayuwata.
A second. Just a second.
A American ko a London?
Ko a ina ne. Kawai ka cire abu a ranka ya daina damun ka, ya daina damun ka. Me yasa zaka bari abu ya ci gaba da damun ka? Sai ya zo ya haifar maka da matsala. Fi sabilillahi. Kuma in fact yaran nan fa ba dacewa kai da ita ba. Kai kai mata alfarma kake santa. Ya kake tunanin
Ba fa labari na zo na baka ba, shawara na zo na faɗa maka ka bani, because ba ni da wani wanda zan discussin abin da ya dame ni sai kai.
To ai shine nake faɗa maka gaskiya da gaskiya. Kuma I'm right. Yanzu dan Allah ya kake tunanin pre-wedding pictures ɗinku za su kasance? Black and white? Haba da Allah. Abinda ake samo matching color, ka samu mace da kai da ita da an gan ku sai a ce wannan kamar uwa ɗaya uba ɗaya.
Shine wai ta abin da na tambaye ka ne?
Amma ka je ka samu wata baka, ga 'yan Adamawan mu farare masu kyau.
Ta mutu?
Haba. Ka je ka samu wata baka, ga fararen mu 'yan Adamawa. Eh, 'yan uwa da ga su nan farare, land of beauty, ka je ka samu ka zo ka faɗa wata baka. Dai nevertheless, tunda dai ka dai takura ka damu. Ni abin da nake ganin shawarar da zan iya baka, ka je ka samu wani dan uwanta idan kana da contact ɗinsa. Ka gaya masa abubuwan da suke faruwa tsakanin ku, tunda ina ganin maganar ku ta ɗayan ƙarfi, in ya so suggesting ɗin way out. Daga baya kwai sorting out kuma menene.
Wani uncle ɗinta da muke gaisa da shi. Bari na je in same shi, ji menene ke faruwa.
Better ka same shi kafin dare ya maka. Ni ma yana ta tunani da pre-wedding pictures ɗinku za su kasance black and white.
Me ɗin?
Pre-wedding pictures ɗin ku ba.
Wannan yaran it's not serious. Wallahi ina regretting tafiya ka Turai ɗin nan, duk ka je ka koyo ɗabi'u.
Ba a match, ba ka ganin zai da ake pre-wedding pictures? Ka ga ango da amarya kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kai ka je ka samu wata baka, wai ita za ka aura? Ka zo ka sha ruwan Kano?
Ahmad, kula da hankalinka.
Mu a nan gidan muke mun bayar, mun bayar, ba wani abin da zai hana. Sai dai in kai kace baka yi baka buƙata.
Ba kuma ka. Amma dai a tambaye ta in akwai wani abu da nake mata wanda ba ta so sai in ta yi. Idan kuma ta canja ra'ayinta ne zuciyarta ta motsa, gwanda in sani kaga sai na san matsayina in san me zan fuskanta.
Ba kai ba za mu tafi hanci in Allah ya yarda. Kar ka damu. Ka je kawai. Wannan aure kai da sai ba insha Allah sai an yi shi. Kar da hankalinka. Ba komai. Ka je kawai. Na gode. Allah ya tsare. Nusaiba! Nusaiba! Nusaiba!
Wane ne? Ha?
Ke? Wallahi kare kike baki saba.
To.
Ba al'ada gidan nan ba ne. Kin canja. Wannan ba mutunci ba ne, ba al'adar nan gidan ba ne. Yanzu na yaran Ahmad ya kira na waya. Kin gane ku ita ma wuri. Muka haɗe shi a bakin ƙofar gida. Yake gaya min cewa yarinyar ta canja masa gaba ki ɗaya. Duk abin da yake gaya mata ba ta sai ta kawar da kai. Kuma ma ta ba ta dagawa. Ya zai magana kin mai da mutanen mutane baki isa ba wallahi kare kike yi. Ai na ki samu wannan ra'ayin naki na banza mara amfani. Ina raba ki da ziga kawaye. Kina ɗaukar ziga kawaye. Ya zaki mun da mutanen banza. To wallahi kare kike baki isa ba. Na ga miki kare kike baki isa ba. Ni za ki wani rashin a nan gidan? Rashin mutunci irin wannan a nan gidan? To nan gidan bai gaji haka ba. Wallahi bai gaji haka ba.
Ke?
Kuma na gaya miki ko kin ki ko kin so daura aure sai an daura maka aure da ke da Ahmad ko ba kya so ƙarya kike baki isa ba. Ba muke mutanen banza ba. Ai na ki koyi wannan ra'ayin. Ai na ki koyi wannan ra'ayin banza ra'ayin wofi. Kawaye na sha gaya miki rabu da kawaye zuga kawaye. To ko kin ki ko kin so sai daura aure na gaya miki da ke da Ahmad.
Me yake damun ki? Mutanen banza kike so ki mai da mu? Eh?
Ta canza masa gaba.
Ba sai ka zama mutuniyar banza ba. Wallahi. Ki mutu.
Maganin ki kenan wallahi. Kuma ke zuba gaya miki wannan auren ko kin so ko kin sai an yi shi.
Ki mutu. Na gode.
Dole ne sai an yi shi ko kin so ko kin daura miki aure da shi ga Ahmad.
Eh, ya mun daidai hakan.
Wannan rashin kunya ne wannan.
Eh.
Ba na son shi wallahi Umma, ba na son.
Waye wa kike ce ka baki kike san sa? Mun za ki ga wannan maganar banza?
Kan ban sani ba.
Ba ki san me ba. Ba ki isa ba nan gidan ba ki isa ba.
Umma.
Ni zan fita zan koma kawai gida.
Mhm.
Na ga miki da yake. Ki ji ki.
Kuma wallahi ni da ke ne a cikin gidan nan. In kin zauna kalo na ƙyale ki Allah ya kine mu. Menene nake ina miki magana? Kin san ba kya son shi, me yasa zaki turo mana shi? Eh? Ƙananan mutane kike so ki mai da mutane? Eh? Kin san halin dangin babanki fa. Cin mutuncin su fa yana da yawa. In kika kuma kunno min wuta suka zo su ci min mutunci. Sai kin ji ba daɗi billahi lazi. Wallahi tallahi idan kika wasa idan na ringa ruburbuɗa ki a cikin gidan nan ko wallahi sai kin ji ba daɗi.
To, Umma, mene wani cin mutunci tsakanin da Allah?
Wallahi.
Ita zuciya fa tana son abin da take son sa ne. Kuma ni ya zan yi? Ba na son shi kuma.
Ba kya san shi. Uban waye saki da ki kawo mana shi? Ki ce shi kike so.
Da ban gane kaina ba ne ba. To ni yanzu da na gane na san cewa eh ni ba na son sa. Wanda nake so da ban haka ni ku banni ɗauko wanda nake so. Na ce ba na son shi dole ne.
Ba rufe ki da duka. Ki kukan na gaske wallahi yanzu. Ki haɗe kukan da ki mun ba ruwana ki mun shiru.
Wallahi ba na son shi.
Uban waye saki wa kuka yanzu? Eh?
Umma, ba na son shi.
Ba ruwana na ce miki ba abin da ya min zafi.
Umma, ba na son shi wallahi.
Eh? To, na ji ba kya san shi kin faɗa mu amma ni ba ruwana na ce miki.
Ba na son shi Umma.
Ba ruwana.
Ba dole ne.
Ba dole ke kike son shi da farko.
Ba na son shi. Ban ce ina son shi ba, tsautsayi ne.
Tana nan za ta dawo soyayya.
A'a wallahi ba za ta dawo. Wallahi ba za ta dawo Umma, ba na son shi.
To sai ki gaya wa dangin babanki.
Umma, ki gaya musu.
Ni?
Ba na son shi wallahi.
Ni? To kike mai faɗa da su kenan? Su zo su ƙara ci min mutunci?
Allah ki taimake ni.
A ce ina ta ɗaure miki gindin kiki.
Umma ki haƙuri wallahi Umma ba na son shi.
Oh, oh, ya Allah.
Wallahi Umma ba laifina ba ne.
Wannan wace irin yarinya ce?
Umma ki taimake ni.
Ke?
Wallahi Umma ba na son shi.
Ha?
Ni ce ai da sai ba wacce kake chatting da.
What?
Yeah. The one you've been chatting with.
Lucy? Wacce nake sata ita a Instagram?
Yeah. Na san za ka yi mamaki matuƙa, amma wallahi I can't control it. To a wallahi maganan gaskiya, ni wallahi tun da na zo duniya ni burina guda ɗaya ce tak, na auri ɗan jarida. Kuma ni ban san wannan burin nawa tana da ƙarfi ba sai ranar da na fara ganin ka. Da haka Awal, dan Allah dan Allah baka taimaka min na cika wannan burin tawa. Kar ka watsa min ƙasa a ido.
Anya Nusaiba, kina da hankali kuwa? Anya kanki ɗaya kuwa? Kin san me kike furta kuwa? O kina nufin in fara soyayya da ke, in yaudare yayana, daga baya mu fara gaba da shi? Shikenan ƙarshen mu ya zo na zumunci kenan?
Allah sarki. To Awal, idan ba ka yi gaba da yayanka ba, to ai ni za ka sa rasa rayuwata. Ba laifina ba ne Awal, wallahi na yadda zan yi na gagara ɓoye son ka a cikin zuciyata, shi yasa na fito na ce bara in gaya maka. Ka taimake ni dan Allah da Annabi Awal, wallahi tallahi ina son ka ba da wasa nake maka.
To ni kuma ba na son ki. Sai dai ki shiga duk irin halin da kike tunanin za ki shiga. Wannan ba ta dame ni ba, ba abin da ya dame ni. Kuma next abin da zan gaya miki shine ki tashi ki bar wannan tebur ɗin nawa, saboda ni na zauna a nan kafin mutanen da suke gurin nan su fahimci cewa ana hayaniya. Ki tashi, wallahi zan gurza miki rashin mutuncin da baki taɓa tunanin ɗan adam zai miki ba.
Awal, wallahi tallahi ba laifina ba ne ba, ina son ka.
Ina ruwana da sanda kike mun? Me ya dame ni da sanda kike mun? Ni ina son ki ne?
Awal, ka taimake ni.
Ke ko Allah zamanin jahiliya ba a irin wannan abu ne ki ba. Ki tashi ki take ba wannan gurin.
Ka taimake ni. Wallahi ba zan iya ba tare da kai ba.
Wallahi zan miki rashin mutunci. Kin ganin bayyana jama'a cewa to kai ki bari su yi notice ɗin abin da yake faruwa. Ki tashi ki fita daga kan tebur ɗina ko kuma ni in tashi.
Awal, I'm in love with you. Awal, wallahi ina son ka. Wallahi tallahi idan baka saurare ni ka sa ka bari na cimma burina ba, wallahi tallahi zan kashe kaina kuma in sa in ce kai ne ka kashe.
Me ya ci? Ki mutu mana. Idan kika mutu sai me? Me ya shafe ni? Ke jini na ce? Da zan damu dan kin mutu? Saboda na san ki shekaran jiya? Dan Allah ki faɗi ki mutu a nan.
In mutu. Na rantse da Allah zan ce kai ka kashe ni.
Kwarai ma kuwa. Ki ce ki rubuta a goshin ki cewa ni na kashe ki.
Kuma zan ɗora maka laifi. Za ka yi da ka sani.
Ke ce zaki da ka sani.
Awal, Awal, Awal. Zainab, Awal bai yarda da ni ba. Awal ya ce ba ya so na. Zainab, idan bai yarda da ni ba wallahi ba zan rayu ba. Zainab, ki taimake ni.
Amma dai kina da rashin hankali. Ta yaya za ki haɗa yaya da ƙane sannan kuma ta hanyar munafunci ki ce za ki ci nasara?
Zainab, ba laifi na ba ne wallahi, ina son shi ne, ba laifi na ba ne. Ba san ya zan yi ba, ki taimake ni Zainab. Idan ya rabu da ni ba zan rayu ba. Amma dai je duk abin da ya ga dama, ni ba ruwa na.
Ahmad ɗin?
Zainab, ki taimake ni.
Ki haƙuri.
Ina son shi Zainab.
Ki haƙuri. Kin ji? Sorry, ki haƙuri.
Ki taimake ni Zainab, ki taimake ni, ba san ya zan yi ba Zainab.
Ki haƙuri. Sorry.
Nai, ai ni idan zan rabu da kowa in same ka to wallahi tallahi ba ni da matsala. Ba wani abu ne ba ai.
Idan kina tunanin kin shirya raba ni da yayana, to wallahi sai na raba ki da iyayenki. Mara mutunci wacce bata san mutuncin mutane ba.
Ni kake zagi? Zan maka hauka ba. Kawai ka gode ma Allah, wallahi ina son ka.
Hauka? Ni zaki nuna hauka? O zaki yi min hauka a yanzu? To ni na daɗe a cikin ta. Wallahi na daɗe a cikin hauka, kuma idan na tashi miki hauka ba a iyakan ki zai kare ba. Duk dangin ku sai na muku hauka, kuma sai kin gane cewar ni ba kan wallasa ba ne ba. Wallahi zan nuna miki cewar ni namiji ne. Sha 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 mahaukaciya wacce bata san abin da take yi ba. Ko a garin dabbobi za a yi abin da kike ƙoƙarin yi ne? Stupid useless. An gaya miki ki je ki duk abin da zaki. Mahaukaciya kawai.
Ina son gaya maka wata magana tana da muhimmancin gaske. Dan Allah dan Annabi ka rabu da Nusaiba. Ka rabu da ita har abada. Munafuka ce, maha'inciya ce, bata san darajar kowa ba, kuma bata san buƙatar kowa ba sai buƙatar kanta. Dan Allah ka rabu da ita.
Wannan wace irin magana ce ka zo ita? Haka kawai ka zo ka fara magana babu wani kwakwaran dalili da zai sa in yarda da abin da ke faɗa min.
Ba haka ba ne mana. Wallahi Nusaiba za ta iya yin kisa, za ta iya kashe mutum. Ni gaskiya babu wani bayani da zan iya maka yanzu. Kawai ni wannan abin da nake so kai ma alƙawari cewa za ka rabu da Nusaiba a yanzu yanzu nan.
Ka bar ni a cikin duhu, ka faɗa min magana ka ƙi ka buɗe min ai ka faɗa min menene ke.
Hello Ahmad, ina wuni?
Lafiya ƙalau, sai yanzu kika ga dama ke amsa ta.
Kaga, duk ba wannan ba. Awal yana kusa da kai?
Awal kenan.
Eh, ina so in yi magana ne.
Alaikum salam. To kin gan shi ma gashi ya shigo. Ta gashi. Wai kai ake nan.
Ni kuma lafiya ne? Hello?
Hello, kaga, ka tsaya ka saurare ni ko kuma wallahi in faɗa wa Ahmad duk abin da ke faruwa. In ya so ni in fasa kwan ba ruwana.
Look, na ji zan yi. Ki magana da yaya, zan karɓi nan baki a wurinsa.
Hello?
Wani labari ne ji mara daɗi a gari.
To, na mene ba? Me ya faru?
An ce kin fasa auren Ahmed, wai kan kaninsa Awwal kika koma, wani irin abu ne wannan?
God. Yanzu hakke kina da guts ɗin da zaki shigo gidanmu ki zo kina mun faɗa kina mun masifa. Ni na manta abu arziki ne har ina kula ki. To na fasa, kuma ni Awwal nake so. Wani abin za a yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ce abin da nake ji haka ne.
Haka ne.
Haba ƙawata, sai ka ce mara hankali.
Ba ni da shi.
Ba kya gudun duniya za ta zage ki?
Duniya. Eh, to ni ina ruwana da duniya, abin da nake so sai in ɓoye in cuci kaina. Shi na gani nace ina so kuma shi zan auren Allah ya da me naki kin ga dama idan munafurci ne isa kika baro gidanku kika zo gidanmu maza ki fita waje out.
Ni ce munafuka?
Baki ji da kyau ba?
Saboda na zo gidanku? Ni kike kira munafuka saboda na zo gidanku? Yayi, insha Allah ba za ki ƙara gani na a gidan nan.
Alhamdulillah, kar ki ƙara zuwa ba na buƙata. Ni na taba zuwa gidanku na miki munafurci? In ban da iyaye ki zo min gida figa figa ke ba wani abun arziki zaki ga ba ni ba haɗa da Awal ɗin nan zaki ba. Ba zama zaki ki sulhunta mu in samu in sanya za ni da shi mu gana ba. Shi ya ki zo kina min kai. Ki ƙara zuwa gidan nan zaki ga hauka zan miki were wallahi.
Ni ne sai ba za ta wulaƙanta. Ni ne sai ba za ta kora dan na zo gidansu. Ba ta shawara. Daɗin abin ita duniya za ta zaga ba ni ba.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi kin ga komai a kullum ba ta shawara ne. Amma ba ta da wani abokin gaba a gidan. Dan Allah ki haƙuri. Bari yanzu nan zan shiga gaya wa wallahi sai dai kun ya fashe kowa ya sani. Dan Allah ya haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ya haƙuri.
Bani haushi, kina bani takaici, amma sai tausayi kike bani, saboda ko a cikin marasa hankali ke shaƙiƙiyar mahaukaciya ce. Ta ina irin wannan al'amarin zai iya faruwa? Ta ina? Sai kike kira bani da ɗan uwana? To dama zuwa nan yi miki kashedi, wallahi idan kika sake kula ni, duk abin da ya same ki kika sa wa kanki.
Ahmad, da Allah da Annabi ka taimake ni. Ahmad, wallahi ina son ka. Da Allah ka yi haƙuri.
Allah cika ni. Kin ji abin da na gaya miki ko?
A'a.
Wallahi zan miki rashin mutunci. Wallahi da sai ba.
Daman kai ne kake sa yaron yana cikin hankali kuma ka bi cin amana ɗan uwanka ne?
Ni wallahi daidai da sakan ɗaya ban taɓa ji ina son ta a cikin raina ba. Ita ce take nace mun, take mun waya, take damu na inda ta gani. Dama na zo ne yanzu in mata kashe ni, idan ta sake kula ni, to duk abin da ya faru da ita ta sa kanta, kuma ka zama shaida.
Kan ga idanun ka wannan magana da gaskiya kake faɗa?
Gaskiya nake faɗa har cikin raina wallahi.
Me zan miki? Ke baki da hankali? Kin ji abin da ya faɗa ne da kansa.
Na shiga uku.
Ke? To ina lillahi.
Na taimake ni. Wallahi na shiga uku. Daga yau na daina.
Me?
Ka bani Awal. Zan je gurin.
Ke ba ni zan baki ba. Me kai ga abin da ke da kai, ku dai kunnan ka abin da ta faɗa. Ke saka shi mana. Amma ne wani shani ne wannan.
Ni abin da nake so tun daga ka, abin da nake so in faɗa na ƙarshe shine idan ta ƙara kira na a waya ko kuma ta sake kula ni, duk matakin da na ɗauka ita sai a kanta.
Awal, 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 Awal.
Yaya! Yaya! Yaya!
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Yaya!
Menene?
Akwai matsala wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene ina tambayar ka me haka? Da za ka zo ka daga mun hankali.
Yaya, Allah ya mana sai wa rasuwa.
Da sai ta mutu.
Sai ba ta rasu. Yaya, zan faɗa muku duk abubuwan da suka faru. Okay. Na za ka je yaya?
Barin je in gani ido na ya gane mata kuna. Barin je.
Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barin je.
Yaya, ka yi haƙuri kawai ka bari ka zauna. Bari ka ɗan samu natsuwa ko da kaɗan ne.